بعد شتم نبيها.
Yace meye fa'idar wanzuwa al'umma idan an saki harshe ga annabinta? Ba ta da wata fa'ida kwata kwata. Gwara duk duniya su kare baki ɗaya. Eh, duk duniya su kare. Shine abin da Ibn Rushd ya ibada fatawa. Tambayar sa aka yi, aka ce masa, Ibn Rushd, idan aka ce yau ga wani kafiri ya zo cewa lallai ko a bashi musulmi ya kashe a Makka, ai a Madina, ko kuma ya buɗe kabarin manzon Allah. Ibn Rushd sai ya ce a cikin fatawa nasa, sai ce to ka san a cikin fatawoyi akwai wanda suke masu barna, sai su rubuto abin da yake na fatawa wanda yake na mulhidai ne magalibinsu. Yace na farko dai a sani a wato Allah ba zai yi wa annabinsa haka ba, domin buɗe kabarin mutum wato tozartawa ci ga wanda ke cikin kabarin. To Allah ba zai yi wa annabi Muhammad haka ba. Ita to amma takadiran da za a kaddara cewa yau ga kafirai sun zo da niyyar wannan abun, to yanzu ta ayyana ala kulli muslimin, ya zama fardu ainin kan kowane musulmi sai ya zo, sai musulunci duk musulmai sun kare sana samu damar yin wannan aikin. Duk musulmai sai sun kare. Wanda yake garinsu bai tashi ya tafi Madina ya taimaki manzon Allah ba, to ya shiga cikin bala'i. Ya zama wajibi a wannan lokacin ko ina kake sai ka tafi Madina, sai ka je ka taimaka, sai an kashe ka dan a tsayar da annabi Muhammadu. Wannan shi ne ka'ida.
Man shatama al-anbiya.
Wanda ya harshe ga annabawan Allah, a kashe shi.
Wa man shatama ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya harshe ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai masa bulala.
Qala al-qadi.
Alqadi Abul Fadl ya faɗa.
Kaza waqa fi hadhihi al-hikaya.
Haka ya auku a cikin wannan hikaya.
Rawaha ghayru wahidin min ashabi manaqib Malik.
Wani ɗaya ba ɗaya ba daga ma'abota man darajojin nan da Imamu na Maliku ya rawaito wannan.
Wa mu'allifi
Da masu wallafa labaransa da wasu wayannan.
Wala adari man huwa wala man haula'i al-fuqaha bil Iraqi.
Imam Alƙali ce to ai ni ba ma san suwaye wayannan faqihan a Iraki ba. Eh, da aka ce wai sun ce ai bulala.
Alladhina abtaw ar-rashid.
Wayannan da suka bawa Harun Rashid abin da aka ambata.
Wa qad zakarna madhhab.
Imam Alƙali ya ce ai mun ambaci mazhaban nan na malaman Iraki da cewa a kashe wanda ya harshe ga annabi.
Wala allahum mimman lam yushhar bi ilmi.
Tayi wanda ya wannan magana bai shahara da ilimi ba.
Aw man lam yusaq bi
Ko a yana cikin wanda ba amincewa da fatawa ta sa.
Aw yamilu bihi
Ko a son zuciyarsa yana karkata da shi.
Aw yakunu ma qalahu yuhmalu ala.
Ko kuma ya zamanto abin da ya faɗe shi ana iya ɗaukan sa wani sakin harshe.
Wa yakunu al-khilaf.
Sai saɓanin ya zama Shin wannan sakin harshe ne ko ba sakin harshe ba?
Hal huwa sabbu. Aw ghayru Aw yakunu raja'a wa taba.
Ko ya zamanto ya dawo ya tuba gabarin sakin harshe gare shi.
Wa lam yaqulhu.
Sai ya zamanto ba gaya wa Imamu na Maliku a bisa asalin fatawar ba. Idan ko ba haka ba, ijma'i ya haɗu a bisa kashe wanda zai harshe ga annabi irin da ya da gabatar a baya.
Ijma'u kama Wa yadullu ala qatlihi min jihati an-nazar.
Imam Alƙali ya ce abin da yake shiryawa a bisa kashe wanda zai harshe ga manzo Allah ta hanyar tsokaci da izina, Cewa wanda zai harshe ga annabi ko ya jingina ta waya gare shi sallallahu alaihi wasallama.
anna man sabbahu. aw tanaqasa sallallahu Qad zaharar alamatu marad qalbihi.
Hakika alaman nan na rashin lafiyar zuciyarsa ya bayyana.
Wa burhani sirri
Da dalilin nan na sirrin abin da zuciyarsa ta tattare a sha'anin manzon Allah Da kafirci na sa.
wa kufrihi. ولهذا ما حكم له كثير من العلماء
Dan haka ne ma wato yawan malamai suka yi hukunci gare shi
بالردة.
Da ridda.
وهي رواية الشام.
Wannan ruwaya ce ta mutanen Sham da suka ga Imamu na Maliku da Imam al-Auza'i da faɗin nan na Imam Sauri da Abu Hanifata da Kufawa.
عن مالك وقول الثوري وأبي حنيفة والكوفيين والقول الآخر أنه دليل على الكفر.
Faɗe faɗin kuwa Cewa wannan dalili ne a bisa kafirci.
ويقتل حدا.
Sai a kashe shi kisa na haddi.
وإن لم يحكم له
Ko da ba a yi masa hukunci da kafirci ba.
إلا أن يكون متماديا.
Sai dai ya zamanto mai shuɗe mai zarcewa ne a bisa faɗinsa, ba mai inkari gare shi ba, ba mai ciruwa ga barin wannan ba.
غير منكر ولا مقلع هذا كافر.
To wanda zai yi magana a haƙƙin manzon Allah, a nusar da shi a ce kaza ba daidai ba ne ba, ya ce shi yana nan akan bakansa, to alƙali ce fa haza kafirun, wannan kafiri ne, ba wata magana.
وقوله إما صريح كفر
Wannan faɗin nasa ko dai ya zamanto kafirci a bayyane, kamar yadda ya sarrafantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da makamancin wannan, ko ku a'a yayi amfani da kalmomi na wulakantarwa da zargi.
كالتكذيب أو من كلمات الاستهزاء والذم فاعترفه
To kaga furtawar da i da wannan da barin tuban nan tasa an haga barinta
وترك توبته دليل استحلاله
ya zama dalili ne na halatta haka.
وهو كفر
To shi ma dai kafirci ne har ila yau.
وهذا
To kaga wannan kafiri ne ba tare da saɓani ba.
قال الله تعالى
Allah ta'ala ya faɗa a misali na sa.
يالفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم.
Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim.
قال أهل التفسير هي قولهم إن كان ما يقول محمد حقا
Malaman tafsiri sun faɗa shine faɗin nan nasu. Wai in dai annabi abin da yake faɗa gaskiya ne, wai su ne mafi sharri fiye da jakuna. To ai dama haka lamarin yake.
وقيل والقول بعضهم ما مثلنا مثل محمد
Wakila aka ce bar dai faɗin nan nasu. Eh, wai misalin su da annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba sai faɗin mai faɗa da yake cewa sammin kalbaka ya akulka. Eh.
ولئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Wala in raja'ana, wato da faɗin Allah a haƙƙin shi Abdullahi dan Ubay dan Salul, shine yake faɗa wannan maganar wanda ɗansa ya ji ya biyo shi ya ce wallahi sai ya kashe shi. To annabi ya ce masa kai haƙuri ka ƙyale shi. Eh, to amma daga baya sai ya ce to kaga duk da haka sai ka canja maganar nan, ka ce kai ne azallu, annabi da sahabbansa su ne a azu.
وقد قيل إن قائل
Hakika an faɗa, hakika mai faɗan misalin wannan idan ya zama to mai suturce wannan magana tasa ne, cewa hukunci nasa hukuncin zindiki ne, a kashe shi,
إن كان أن حكمه ولأنه قد غير
kuma nan cewa shi ya musanya addini nasa.
وقد قال صلى
Dama kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya canza addini nasa ku sare wuyayensa.
من غير دينه فاضربوا عنقه. ولأن لحكم النبي صلى الله عليه وسلم في الحرمة
Domin cewa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alfarma yana da maziyya a bisa al'umma ta sa.
مزية ساب الحر
Kaga wanda zaka harshe ga wato da a cikin al'umma annabi haddi ake masa.
كانت
Saboda haka hukuma ta kasance
من سبه صلى الله
ga wanda zaka harshe ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kashe shi saboda girman alƙadarinsa da kuma ɗaukar darajarsa a wani nasa.
لعظيم قدره وشبوب منزلته على غيره. وسلام.
Fasali kenan da ka rabe mana. Idan ka ce
فلما لم يقتل النبي صلى الله عليه وسلم اليهودي
Idan ka ce me yasa annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe wannan ba yahude ba, wannan da ya ce da shi assalamu alaikum.
الذي قال له السلام وهذا
To kaga wannan wato addu'a ce baka rara gare shi.
ولا قتل الآخر الذي
Idan ka ce me yasa annabi bai kashe ɗayan ba wanda ya ce da shi hakika wannan rabo ne wanda ba nufi zatin Allah da shi ba.
إن هذه لقسمة ما أريد بها وقد تعزى النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك.
Gashi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallama ya cutu daga wannan magana da aka faɗa.
وقال
Wa qala, har ma annabi ya ce hakika an cutar da annabi Musa da abin da yake mafi girma daga wannan, sai koye haƙuri.
قد أوذي موسى ولا قتل المنافقين الذين كانوا يؤذونه
Idan ka ce me yasa annabi bai kashe munafikan da suka kasance suna cutar da shi ba a cikin yawa yawan lokuta, wannan magana haka zaka ji yan zamanin nan yau suna faɗa cewa ai an yi wa annabi kaza ya haƙura, dan me a yau za ka ɗauki doka a hannunka?
في أكثر الأحيان
Dan me a yau za a kashe wanda ya saka shi ga manzon Allah? To gashi saboda shekara 900 alƙali ya ba da amsa wannan magana.
فألم وفقنا الله
Falam kai sani, Allah ya gamdakatar da kai mai neman sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a farkon musulunci yana lallashin mutane akan musulunci, yana karkatar da zukatansu zuwa ga musulunci,
أن النبي صلى الله كان أول الإسلام يستعلف ويميل قلوبهم ويميل إليه ويجيب إليه الإيمان
sannan yana soyar da imani zuwa gare su, yana ƙawata shi yana ƙawata shi a cikin zukatansu, yana lallashin su, har ma yana faɗa ga wato asahabbansa
ويزينه ويدرئ ويقول لأصحابه إنما بعثتم ميسرين.
An aiko ku muyassirina, wato masu sauƙaƙawa,
نعم، ولم تبعثوا منفرين.
ba a turo ku masu korewa ba.
ويقول
Har ma annabi yana faɗa ga sahabban nasa, ku yassare ga al'umma, kar ku kore mutane, ku nutsantar da mutane, kar ku kore su.
وسكنوا ولا ويقول لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه.
Annabi yana cewa Kada mutane su dinga zantar, wato zantar da cewa annabi Muhammad yana kashe sahabbansa.
وكان صلى الله عليه وسلم يداري الكفار
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana lallashin kafirai har ma da munafikai, yana kyautata abokantaka ta su, yana rintsewa abin da suke masa yaƙura,
والمنافقين ويجمل صحبتهم ويغضي عنهم ويعتمل من أذاهم
wato ina kuma ɗauka min azabun daga cutar da suke yi wa annabi,
ويصبر على جفائهم
yana haƙuri a wautar da kafirai suke masa,
ما لا يجوز لنا اليوم الصبر لهم عليه.
Irin abin da mu ba za mu iya haƙuri ba a yau a taɓa manzon Allah, ba za mu iya haƙuri ba. To Alƙali Iyad kenan a zamaninsa ga abin da ke faɗa cewa ba za mu iya haƙuri a taɓa manzon Allah ba. To amma yau ga mu mun zama wato lusarai, ana taɓa manzon Allah ba yadda muka iya. Babu shakka Allah mun tuba, amma babban zunubi ne duk mutumin da amka na tuhul i'ana, amka na tuhul nusratu, to bai da hanzari a gurin Allah. Shi sa duk wani jagora wallahi tsoron Allah ya san yadda zai yi. Ba mutumin da zai taɓa manzon Allah ya zama ya tsira a gwamnatinka, Allah ya ƙyale ka.